Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zafin Rana, kashi na 15. Binta wuce bakin ta ya buɗe, ta kalle shi ta ce, "Ya ji, oh, takawa, me kake a nan?" Haɗe fuska ya ce, "Me? Ba ke nema na a nan?" Miƙewa ta da sauri ta zo kusa da shi, sannan ta wuce zuwa ƙofa. Ta tura ƙofa ta rufe. Ta dawo gabansa a hankali ta ce, "Yayi ka manta yanzu kai sarki ne?" Cikin irin da nan ta yi maganar. Sai aka ce ka sarki ya zo ga matarsa? Ta ce, "A'a, ba a ce ba, tunda ni ma yanzu zan je." Murmushi cikin raɗa ya sake cewa, "In koma kenan," ya faɗa yana nuna ƙofa. Kai ta ɗaga alamar e. Hararar ta ya haɗe fuska ya juya. Dariya ta guntsi har ya fita, sannan ta ƙara shafa humra. Yana fita har gida na isowa, dan suka fita. Junaid ya ɓace ya koma ɓangaren sa. Yana zama ya harɗe hannunsa, ya kalli Azi ya ce, "Daga yau ko na ce zan lego ta, ka ce min na tuna. Daga ka faɗa haka zan gane." Dariya Azi ya ɗanye ce, "To ya rima." Jin sanar da isowar Binta da aka yi ne ya sa ya miƙe ya shiga ɗaki. Azi ya dariya ya rasa me yasa Junaid yake komawa yaro, inda akan Binta ne. Binta ce ta shigo, ta kalli Azi ta ce, "Ina ina?" Ɗaki Azi ya nuna mata, yana murmushi tare da jan ƙofa ya fita. Tura ƙofar ta ta leƙa, ganin ba kowa ya sa ta buɗe sosai ta shiga, tana kallon ɗakin. Daga gefe ta gan shi a zaune akan kujera ya harɗe kafafuwansa. Murmushi ta yi, sannan tana bugun ta ce, "Ranka ya daɗe. Ashe na ka ɓuya." Haɗe fuska yana ƙara kallon littafin da ya ɗauka, wanda buɗewa kawai ya. Zama ta kalle shi, sannan ta kalli littafin. Dariya ta yi tare da zuwa kusa da kunnensa ta ce, "A juye littafin yake." Kallon littafin ya yi da sauri, sannan ya haɗe fuska ya ce, "A haka nake son karantawa." Dariya ta sa ta ce, "Na manta, ashe ana iya yi a haka." Hararar ta yi, hannu ta sa ta riƙo hannunsa ta ce, "Ya Junaid." Ƙamshin da take ne saka ya limshe ido. Kallon ta yi, ta ce, "Ni ce fa Bintalo." Dariya ya sa ya ce, "Bintalo." Ta ce, "Tunda na san shi kaɗai zai saka ka dariya ba dole na faɗa ba." Dariya ya sake yi sannan ya kalle ta. Kallon sa ita ma ta saka mai murmushi, hannu ya saka ya jawo ta jikinsa. Kan cinyarsa ta zauna, ta ɗan sauke idanu ƙasa. Ɗago su ta zuba mai ta ce, "To, zan da cewa ya Junaid, saboda yau ne rana ta ƙarshe da zan kira ka haka." Junaid ya kalle ta ya ce, "Ban yadda ba, na fi son muna tare mu biyu ki faɗi hakan." Kai ta ɗaga cikin amincewa sannan ta sake murmushi. A hankali ya sa hannu ya matso da fuskar ta ya sa bakinsa cikin nata. Shirye ake sosai na naɗin sarauta, sai dai duk wannan shirin Zina da Binta ke yin shi. Hajji na kwance ciwon bakin ciki ya kama ta, komai nata masifa ne. So uku Zina na zuwa tana cewa ta koma ba ta son ganin ta. Zubair kam gaba ɗaya ya zama sauna. Shikenan da yawo a gari yana neman abin da zai ɗauke mai kewa, ya rage mai bakin ciki. Azima kam ita ke aika wa Binta ta zo, ta nuna mata abin da za ta yi. Duk wani abu masarauta ta koya mata, sannan ta nuna mata yadda za ta zauna da mutane ba tare da ta bari sun cuce ta ba. Sosai Binta take ɗaukar darasi, take ƙara sanin yadda al'amura ke tafiya. Sarki kam gaba ɗaya abin duniya ya ishe sa. Duk ya rami ya ji mi a 'yan kwanakin nan. Haka ya koma ɗaya ɓangaren, aka gyara wa Junaid ɓangaren sa. Zina sau uku shi ma tana neman iso a gunsa, yana mai data. Wannan abu ya dame ta. Sai dai ta faɗa wa Junaid ya ce kar ta damu zai sa ta gansu. Azima yau da kanta ta nufi ɓangaren Abdulsalam, yana zaune a ƙasa akan dadduma. Duk abin duniya ya dame shi ya ji isowarta. Da sauri ya miƙe ya taho jikin ƙofa. Tana shigowa ya rungume ta. Azima. Abin da ya faɗa kenan cikin tsananin farin ciki. Ya ce, "Ban taɓa tunanin za ki zo gani na ba. Na gode sosai Azima. Na san kima ba za ki iya rayuwa ba ni ba." Dan matsar da shi dai daga jikinta sannan ta kalle shi. Kallon ta ya sannan ya dawo ta ya zaunar, sannan shi ma ya zauna ya ce, "Azima." Kallon ta ya sannan ta ce, "Yaushe za ka bar masarautar nan?" Fuskar sai ya canza, ya gumtse ta ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Sai yaushe za ka daina wannan abin da ka ɗora wa kanka? Har yanzu baka da na sanin abin da ka aikata ba ne? Na tabbatar da ka yi da ba sai na taho na ma magana ba, da kanka zaka ce zaka tafi. Zan tafi, amma sai dai in har zaki bi ni." Wani murmushin takaici ta ce, "In bi kan mami. In bi ka na ma kallon cutar da ni da kai, ko na bi ka na ma kallon maki?" Fuskarsa sosai ya canza ya ce, "Ko zan mutu sai dai na mutu da ke, amma wallahi ba zan ɗaga kafa na ban nan ba sai da ke. In ko ba haka ba na mutu a ɗakin nan." Kallon sai ta ce, "Mene?" Ya ce, "Na yi rantsuwa kin kuma ji ni. In har kina so na bar masarautar nan da Junaid, to ki haɗa kayanki, a gobe ma zan bar ta in dai za ki bi ni." Kallon sa kawai take, tari ne ya ƙwace mata wanda take ta fama da shi.
Da sauri ya riƙe ta yana cewa, "Baki da lafiya ne?" Ture hannunsa ta tana kallon sa. Ya ce, "Azima, mu tafi tare, na roƙe ki dan Allah. Ba da lafiya, ni kaɗai na san jikina. Na tabbatar ba zan daɗe a duniyan nan ba. Ki taimaka ki bi ni na mutu a kusa da ki." Kallonsa kawai take yi, ya ce, "Azima, ki taimaka min dan Allah." Junaid da ke durƙushe a gabanta ta kalla, ta mai murmushin jin daɗi, sannan ta kamo hannunsa ta riƙe. Kallon da ya cikin tausayawa ya ce, "Hajiya Inna," cikin maganar tsofaffi masu shan wahala, ta kalle shi ta ce, "Ba zan bar gode wa Allah ba da ya saka kai ɗan Zubair ne. Ina kai ci da lokacin da zuciya ta raya min, Azima amanar Zubair ta ce, ita da Abdulsalam aka same ka. Saboda hankali na ya tashi sanda na je duba ɗana, na ga halin da yake ciki. Sannan na hango ina tausayin sa, kawai na hango Abdulsalam ya nufi ta baya. Ina ta binsa saboda ina son na ji halin da Zubair yake ciki. Ina ta binsa saboda ina son na ji halin da Zubair yake ciki ne. Na gan shi ya nufi kango. Abin mamaki, na ga Azima a cikin kangon. Wannan lamari ya sa na fara kawo shirme a raina. Sai dai kafin Zubair ya rasu, ya faɗa min ba haka ba ne. Duk 'ya'yan Azima nashi ne. Wannan ne ya saka na cire hakan a raina. Sai dai na san tabbas da wani abin a ƙasa. Kwatsam sai gashi yana rasuwa ta aure Abdulsalam. Tun daga wannan lokacin ne gaba ɗaya na canja musu. Dan na kira Abdulsalam ina mai magana akan auren da ya ban sani ba. Sai ce min ya ada macin shi da Azima ke son juna. Na aura ma Zubair saboda ɗana ne. Sannan ya ɗauke min kai. Kallon Junaid ta saboda wahalar da ta sha gun magana. Ta ce, tun daga lokacin na yanke tsammani da Azima da kuma Abdulsalam. Junaid kalle ta sannan ya ɗan yi murmushi mai tattare da tausayinta. Ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, ki yafe musu. Sannan marigayi ne ya sa aka yi ni can, ba shi ba ne." Kallonsa ta yi, duk da idanunta ba sa kai. Ta ɗaga ta ce, "Na yafe musu Junaid. Ban da wani buri a yanzu. Balle na san da kyar ko gobe in zan kai. Na gode ma Allah da ya saka zan ga wannan rana." Kallon da ya cikin tausayi ya ce, "Za ki kai insha Allah." Haka ya zauna abinta kafin ya fito. Bangaren sai ya koma saboda shirin. Yana shiga ya ga masu shirya shi sun hallara. Gaba ɗaya masarautar cike take ta ko'ina, shi ya saka ya shiga burtu don zuwa gun Hajiya Inna. Shirya shi aka fara yi, daga can cikin gida kuwa Binta da Zina hidima suke ta ko'ina. Azima mata suke sosai tana hidima, don ta gama tsara abin da za ta aiwata a daren yau. Sarkin Kano bai samu zuwa ba, sai dai ya turo babban ɗansa ya wakilce shi. Sarkin Zazzau ma turo waye. Hidima sosai suke yi, ta ko'ina mutane ke hada-hadar su. Zina ce ta kalli Fara ta ce, "Kin aika ma kayan?" Fara ta kalle ta jiki a sanye ta ce, "Ta ce mu dawo miki da su." Kallon kayan ta da bata kula da su ba sai sannan ta ce, "Ka wani kai mata ɗaki na." Haka nan suka ci gaba da hidima sosai. Binta da Zina suka yi kyau sosai. Kayan iri ɗaya ne, sai dai kowa kalarsa daban. Binta da yake ba fara bace, sai ta saka sky blue. Ita kuma Zina wacce ke fara sosai saboda Abdulsalam ta yi, ta saka kalar orange. Sun yi kyau sosai. Safiya uwar hidima, ita da mijinta Mahmud ta ko ina hidima suke yi. An gama shirya Junaid tsaf, sannan suka nufi fada don yin naɗi. Haka aka sha shagali wanda ya kwanta a zuciyar waɗanda ke farin ciki, waɗanda ke bakin ciki kuma ya bar musu babban tabo wanda ba zai iya warkewa ba. Junaid kam yayi kyau, har ban san ta yadda zan muku bayani ba. Yau abinka da mai taro. Haka aka yi taro aka gama, a kuma daren ranar ne bayan ya yi sallar isha'i a sabon sashensa. Yana miƙewa saboda gajiyar da ya yi. Tunani yake a kira masa Binta ta ɗan taimaka ta buga mai bayansa. Gefensa Azi ne wanda ya kira, ya kalle shi ce, "Sabisu ya wuce din?" Azi ya ce, "Ya tafi ranka ya daɗe." Junaid ya kalle shi ce, "Ina son kai tafiya zuwa ƙauyen nan." Kallonsa Azi yayi ya ce, "Wani abin za a yi?" Junaid ne kalle shi ya ce, "Azi, girma ya ɗan fara kama ka. Kamar ya kamata daga wannan aikin ka kuma yi aure ka zauna da iyalanka." Azi cikin kunya ya ce, "Ni gaban na aka takawa. Hakan nan kula da kai ya fi komai a gare ni." Junaid ya ce, "A'a, in ka dawo zan nemi mamata da kaina. In kai aure sai ka ajiye ta a nan cikin masarauta." Zubewa Azi yayi gaba ɗaya, ya rasa da inda zai yi magana. Ya dago ya ce, "Ina godiya takawa. Allah ya kare mu kai a koda yaushe." Junaid ya ce, "Amin. Ka shirya ka nemo mahaifin Binta ka taho da shi." Azi ya kalle shi ya ce, "Nan?" Junaid ya daga kai. Da sauri Azi ya ce, "An gama ranka ya daɗe." Zagi ne ya fara sanar da isowar Azima. Dan Azi ya sallama ya fita. Azima ce ta shigo bayan an mata iso. Junaid ne ya kalle ta har ta shigo. Sannan ta zauna. Kallon ta ya ce, "Umma." Kallon ta tana murmushi, sannan ta ajiye abin da yake hannunta. Kaya ne na sarki, wanda kana kallo zaka san kaya ne wanda sarki kaɗai ke da damar saka shi. Kallon ta ya sannan ya ƙara kallon kayan. Murmushi ta ce, "Za ka tashi na gwada ma?" Jiki a sanye ya miƙe. Da kanta ta taimaka mai ya saka. Gani yayi mai cif ne, Ya saka ta yin dariya mai haɗe da hawaye ta ce, "Alhamdulillah. Na ɗauka sai mun sake yi." Gaba ɗaya jikinsa ne ya sanyi ya kalle ta. Kallon sa tana dariya sannan ta ce, "Na gode da kamshi kyauta ta. Ta ya zan iya amsa?" Furcin da ta ji ya fito daga bakinsa kenan. Kallon sa jiki a sanye yi. Murmushi ya mata ya ce, "Bari na kika yanke shawarar yi?" Idan ta zaro ta kalle shi, jikinta ya sake yin sanyi. A hankali ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Nuna mata yi ta zauna, sannan shi ma ya zauna. Kallon sa ta yi, ta ce, "Ta ya ba zan gane ba?" Kallon sa ta yi, ya ce, "Ta ya ba zan gane ba? Bayan kina nufin kin kawo min rigar sallama." A hankali ta sa hannu akan fuskarsa. Ta ce, "Junaid ɗina ya girma." Ta faɗa tana ƙoƙarin mai da ƙwallonta. Sauke hannunta ta ɗan ja hancinta ta ce, "Abdulsalam ba shi da lafiya." "Na sani." Kallon sa ta ce, "Yaushe?" Murmushi ya ce, "Jiya ya kira ni." Ya ce me? Ta tambaya cikin sanyin murya. Shiru yana tunowa. Kallon sa tana nazarin abin da yake tunani. Jiya ya kasance kwanan Zina ne, bai kuma dawo sabon ɓangaren sa ba. Yana kwance a ɗaki hadimin Abdulsalam ya zo da saƙon san ganinsa da Abdulsalam yake. Junaid da miƙe zai fita, da sauri Zina ta riƙe rigarsa ta ce, "Yaya, in zo mu je?" Murmushi mata sannan ya dafa ta ya ce, "Yanzu zan dawo." Kallon sa ta jiki a sanye ya fita. Abdulsalam na zaune a ɓangaren sa, Junaid ya shiga. Zama yi, Abdulsalam ya zuba ruwa a kofuna guda biyu da ke gabansa. Sannan ya tura mu Junaid kusa da shi. Kallon sa Junaid yayi, sannan ya kalli kofunan. Abdulsalam ya ce, "Ɗaya ruwa ne kamar yadda ka ga na zuba shi. Ɗayan kuma akwai guba a cikin kofin kafin na zuba ruwa." Kallon sa Junaid yayi. Abdulsalam ya ce, "Ka ɗau ɗaya, ni ma zan ɗau ɗaya. Idan haka ka ɗau ruwa, to tabbas zan mutu a cikin ɗakin nan. Kaga shikenan sai a ce kai ne ka kashe ni. Idan kuma ka ɗau gubar, kaga shikenan daga wannan gun kowa zai san ni ne na kashe ka. Ni ma hukunci na kisa ne zai biyo baya." Junaid wanda ke kallon sa ne ya yi murmushi, sannan ya ce, "To sai aka ce kuma dole na sha ruwan?" Abdulsalam ya ce, "Dole ne. Domin in ba haka ba, zan shanye duka ruwan. Kaga duk abin da ya biyo baya kai ne." Shiru Junaid ya yi tare da ƙura mai ido. Abdulsalam ya kalle shi, Junaid ya ce, "Baka da lafiya ne?" Kawai da kai Abdulsalam yana juyowa ya ga Junaid ya ɗau ruwan, ya juya shi a ɗayan kwaf ɗin sannan ya shanye. Ido Abdulsalam ya zaro ya ce, "Baka da hankali ne?" Junaid ya ajiye kwaf ɗin sannan ya kalle shi ya ce, "Me yasa ka kira ni? Na san ba wai kira na kai dan kawai kai wannan wasan ba." Kallon sa yi sannan ya murmushi ya ce, "Ya kai ka san ba komai." Junaid ya ce, "Menene abin wahala a ciki? Ta ina za ka samu guba inda ni na sa a killace ka? Sannan kuma ka samu, ta yaya za ka saka ma mijin ‘yarka? Sannan in ka kashe ni da wani ido za ka fito? Sannan babbar damuwar ka shine Umma ta tsane ka." Hannu ya saka yana murza idanunsa sannan ya kalle shi ya ce, "Na faɗi. Ya aka yi?" Abdulsalam ya ga ya miƙe yana sanya gwiwoyinsa a ƙasa. Da sauri Junaid ya kalle shi ya ce, "Lafiya?" Abdulsalam ya kalli Junaid. Tare ne ya dan ƙwace mai kafin ya tsagaita ya ce, "Junaid, na san laifina ba zai misalta ba. Sai dai ba zan ji kunyar tambayar ka alfarma guda uku ba. Ka dubi girman Allah ka yafe min. Na san abin da ne har abada ba zan taɓa samun sassauci ba. Laifi ne babban da na aikata wa Allah. Sai dai zan ƙarasa rayuwata a gun neman yafiya gun Allah. Na san hukunci na a musulunce mai ƙarfi ne, sai dai ina neman alfarma. Ka sa a kulle ni a gidan da ka zauna har ƙarshen rayuwata." Junaid ne ya kalle shi, Abdulsalam ya kalle shi ya ce, "Sannan abu na biyu, ga amanna Zina da Zubair nan, dan Allah ka kula da su Junaid. Laifi na kare shafe su. Ban san abin da ake yi ba." Junaid ne ya haɗi yawun bakinsa yana ƙoƙarin danne wanda zuciyarsa ke neman yi. Abdulsalam ya ce, "Sai na ƙarshe, ka taimaka ka bani na tafi da Azima." Kallon Junaid yayi gaba ɗaya da na sani na damunsa. Junaid ne ya kalle shi ya ce, "Na farko da na biyu, na yadda da su, sai dai na uku bani da haƙi a kai." Kallon Azima yayi, ya tuno inda ya fito ya bar shi yana hawaye. Azima ta yi murmushi ta ce, "Shikenan." Ta daure ta ce, "Na fahimci ni ma zamana nan ba zai daɗa komai ba sai bakin ciki. Na tabbatar da sanda ka tuno abin da ya faru sai ka tsane ni. Duk kuma sanda ka ganni sai abin ya dawo ma. Hakan ya saka zan bi shi. Sai dai ina so ka mana hukuncin da ya dace da mu. Duk abin da ka yanke zan zama mai bi." Tana kaiwa nan ta mai sallama ta miƙe. Kallon ta ya ce, "Umma." Juyawa ta kalle shi da rananan idanunta. Ya ce, "Bari a kira shi." Kallon ta sannan ta dawo ta zauna ta ce, "Yanzu?" Aziz ya kira ya ce a kira sarki. Hannu ya sa a kansa sannan ya rufe idansa. Gaba ɗaya jikin Azima ne ya sanyi, zuciya tana bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Ba za ta taɓa yafi ma Abdulsalam ba. Sai dai in ta duba ta wani ɓangaren, gani take kuma ya faru ne saboda ita. Ta tabbatar da ba don saboda ita ba, da dai hakan ba za ta faru ba. Abdulsalam ne ya shigo, gaba ɗaya jikinsa ya ƙara raragewa duk ya rame.
Zama yi, Junaid har yanzu bai buɗe idanunsa ba. Can sai ya hango Hajjo, wace ya sa ita ma a kira ta daga baya. Ajiya zuciya ya sannan ya buɗe idanunsa a hankali. Kallon Abdulsalam ya sannan ya kalli Azima ya ce, daga wannan lokacin na haramtawa Azima da Abdulsalam shigowa cikin gari. Za su koma ƙauyen da ne musu zauna, a kuma can za su ci gaba da rayuwa har ƙarshen ransu. Sannan dole su za su nemi abin da za su ci su sha. Hadima ɗaya da hadimi ɗaya na amince su tafi da su. Sannan idan har Hajji ta nemi ta bi su, ita ma da hadima ɗaya za ta tafi. In kuma mijinta ya nemi zaman ta a nan ko kuma yana neman sauƙi mata, za ta koma can ƙarshen ginin kewaye, gefen da Hajiya inda take ta zauna. Sannan ita ma gudun fitina mai tasowa za ta bi shiga duk wani sabga da ta shafi cikin masarauta. Kallon Hajji sannan ya ce, sannan Zubair, zan naɗa shi hakimi, zai bar cikin masarautar nan ya koma hakimin garin da na bashi. Mai da idanunsa ya ɗan limshe sannan ya sake buɗe su ya ce, ina so a cikin gurin nan magana abin da kuka aikata ta tsaya. Wannan ne kaɗai abin da zan iya yi muku. Abdulsalam ya kalla ya ce, kafin ka tafi gobe ka nemi ganin yarka. Da sauri ya ce to. Ina kaiwa nan ya ce na gama magana. Abdulsalam ya sake zubewa yana godiya. Azima kamar hawaye ne ya zubo mata saboda har ta fara rashin ɗan nata. Ita kuma kaddara ta kenan. Bata taso da shi ba yanzu kuma sun haɗu gashi za su sake rabuwa. Wallata ta share sannan ta miƙe ta fita. Abdulsalam ya bayan ta da sauri har yana tuntuɓe. Hajjaju ne da ya kalla wacce ta sauke kanta ƙasa ko tuba kalma ɗaya ba ta yi ba. Kallon ta yi. Kallon ta daure ta ce, Zubair. Zubair laifin me yayi? Kallon ta ya ce, ba laifin da yi. Sai dai zaman shi kusa da ke zai saki sashi. In ba abin da zaki ce zan shiga ciki. Sannan ke maki ga yarki ta damu ya wuce ciki. Haka ta fito gaba ɗaya ranta a ɓace. Yanzu kan bayan da ta iya in ba so take a tura ta ƙauye ba. Bayan ba ita ta karzo man ba, rataya aka bata. Bata ga abin da zai saka ta bi shi wani ƙauye ba. Abdulsalam da ya ba Azima da sauri hannunta ya kamo ya ce, Azima, na gode sosai. Tare ne ya ƙwace mai. Kallon sa ta ce, kar kai tunanin zan bi ka ne saboda soyayya ko kiyayya. Zan bi ka ne saboda na kare mutunci da darajar ɗana. Kai ya daga da sauri ya ce, ko ma menene ni dai na gode Azima. Ke kaɗai nake buƙata a rayuwata. Hajji wacce ta taho tana jin ƙarshen kalamansa ta taɓe baki ta ce, sai ka ɗauki abinka. Kallon ta bayan ta ƙarasa ta ce, ka san ni ina nan ko? Ya ce na sani. Ta maka mai harara ta harara Azima ta wuce. Dan in ba dan su ba duk wannan abin bakin cikin ba zai same ta ba. Ta ga samu ta ga rashi. Washe gari a fada, Junaid ya gyaran murya wanda ya sa kowa sake nutsuwa. Kallon su yi dukansu, sannan ya ce, ina da muhimmiyar sanarwa. Da farko dai Sarki Abdulsalam da matarsa Gimbiya Azima za su bar masarautar nan sakamakon izinin hutawa da suke sanyi. Abu na biyu kuma Waziri Shamaki daga Ladima. Da sauri suka kalle shi gabansa na faɗuwa. Su ma ina neman kowa ya kawo sunan ɗansa wanda zai gaje shi, ya zauna ya huta a gida. Lafiyar ku ita ce abin dubawa. Sannan abu na uku Zubair. Zubair wanda dama ya san menene saboda Hajji ta faɗa mai, Junaid ya ce, na naɗa ka hakimin gabas. Da sauri mai kiran lafiya ya fara yi masarki kirari. Su waziri ko yadda ka san an musu duka haka suka ji abin. Da wannan aka shiga wata hidimar. Yana fitowa ya haɗu da Azi ya dawo. Azi ya kalla mai alama da ido akan an same shi. Azi ya daga kai alamar e. Bangaren sa suka nufa daga gefen ƙofa. Ya ga mutumin da ke tsaye duk kayan jikinsa a koɗe, kafarsa wani saɗaɗɗen silifas ne. Junaid ya kalle shi da sauri ya zube ƙasa yana kwasan gaisuwa. Junaid ya sake kallon shi ne ya shigo ciki. Daga bakin ƙofa ya tsugunna gaba ɗaya ya ruɗe. Sai da Junaid ya nutsu sannan ya kalle shi ya ce, kai ne Malam Kasim? Da sauri ya ce eh. Junaid ya kalle shi cikin takaici ya ce, ka taɓa tunanin inda ‘yarka take? Ko a wace irin rayuwa take? ‘Yata. Ran Junaid ne ya ƙara ɓaci. Da sauri Kasim ya kalli Junaid ya ce, Binta? Junaid ya kalle shi da sauri ya sake zubewa ya ce, Binta tana da rai? Junaid ya ce, ka taɓa da na sanin abin da ka aikata? Kuka Kasim ya saka ya ce, a koda yaushe cikin da na sani nake. San zuciya ya sa na wulaƙanta ƴar yarinyar da take marainiya. Marainiya? Kasim yana kuka ya ce, yarinyar mutumin da ya taimake ni na zauna a garin ne. Babban mutum ne malami, yana zaune da matarsa lokacin da muka zo garin. Sai dai yana fama da lalurar ciwon daji. A koda yaushe yana zaune saboda kafafunsa. Matarsa na da ciki ta rasu. Haka almajiransa kowa ya shiga ƙoƙarin aurenta don ya biya halaccin malam. Har ni ma na shiga ciki. Sai dai ban san dalilin Hafsa na zaɓa ta ba. Na zo kuma ganin na samu dukiyar da ya bari ne aure har na kore su. Sake zuwa yana wani irin kuka. Ran Junaid ya kai mutuƙa gun ɓace ya ce, wannan wani irin mugun hali ne. Bayan cutar da mahaifiyarta da kai, sannan ka sa wa yarinyar iyayyen mahaifi. Kasim yana kuka yana neman yafiya. Ran Junaid a ɓace ya ce, Aziya sa a kulle shi. Ba ƙaramin ɓacin rai ba ne ya bayyana a fuskarsa.
Abdulsalam da Azima haka suka bar masarauta bayan kwana 2 da hawa mulkin Junaid. Zina da Binta sun sha kuka sosai, don Binta tunda Abdulsalam ya kira ta yake neman yafiyarta da ke kuka. Da kira Junaid ya lallaba ta ta bari. Binta kam ta sha kuka sosai jin Azima za ta tafi. Sai dai ta fi tausayin Junaid don ta san shi kaɗai ya san me yake ji. Zai rabu da mahaifiyar da ya samu bayan shekaru masu yawa, yanzu gashi zai sake rabuwa da ita. Hajiya Zina ta taimaka mata ta koma can gefen Hajiya Inna. Junaid ya sa aka gyara ɓangaren biyu. Zina ta koma ɓangaren Hajjo, ita kuma Binta ta koma ɓangaren Azima. Da wannan fada ta samu nutsuwa wanda kowa hankalinsa ya kwanta. Sai dai Junaid a koda yaushe yana rashin mahaifiyarsa, wacce ya so ya kasance da ita. Sai dai bayan da ya iya da kaddarar da Allah ya dora musu. Ba daɗe ba aka yi rashin Hajiya Inna, Allah ya ji kanta, amin. Bayan watanni, kwance yake a juya baya tana matsa mai bayansa yana lumshe idanunsa kamar mai shirin bacci. Can ta ce, "Ya Junaid, bacci?" Murmushi ta ce, "Ka juyo in ganka, tunda kawo mulkin nan ganin kama wahala yake mana." Juyawa ya gaba ɗayansa ya kalle ta. Idanunsa yana ɗan limshe sai yana buɗe su. Yana sai ta ce, "Binta, Allah bacci." Yi magana cikin shagwaba. Juya mai baya ta ce, "Ai bacci lafiya." Murmushi sannan ya matso ya rungume ta ta baya. A hankali ya sa hannunsa cikin rigarta. Idanunta ta ɗan limshe, hannunta ta saka ta riƙe hannunsa da ke ƙoƙarin zare mata fura. Ya aka yi? Juyawa ta ce, "Yaya Allah bacci." Ta yi magana yadda ya ɗazu. Sannan ya sa hannu ya cako mata bayan ta juya. Da sauri ta juyo tana dariya, tana cewa, "Yaya bari." Ganin ya ƙi bari ta fara ramawa ita ma. Dariya sosai suka yi, sannan suka kalli juna suna ɗan numfashi. Kan bakinsa ta matso ta sumbace shi, sannan ta kuma tana neman kwanciya. Hannu ya saka ya riƙo wuyanta, sannan ya dawo ta bakinta kan nasa. Cikin salo suke sumbata juna. A hankali ya sa hannu ya zare rigarta, yana cirewa yana aika mata da sako zuwa bakinta. Bayan sun yi wanka ne, ta kalle shi ta haɗe fuska ta ce, "Sai yaushe zaka faɗa min yadda kuka yi da babana?" Idanunsa ya buɗe ya ce, "Na'am." Ta kwanta ita ma tana fuskantar sa ta ce, "Ya kuka yi?" Bakinsa ya ɗan motsa sannan ya jawo ta ya rungume, nan ya sanar da ita. Hawayen da yake zuba mata ne suka daina zuba, dago ta yana kallanta. Ita ma kallonsa take tana kuka. Rungume ta ya ce, "Ki mai addu'a daga shi har umma. Abin da suke buƙata kenan daga gare mu." A ransa ya ce, "Da ke da Zina da alama Allah ya dora min nauyin zama komai naku. Ina roƙon Allah ya bani ikon kula da ku." Hannu ya saka akan cikin ta ya ce, "Sai yaushe zai fito ne wai? Na ga na Zina har ya fito." Idan da suka ja ta dago ta kalle shi, ta san so yake saka ta dariya. Bayan shekara ɗaya, a wani lokacin an samu canji da yawa, Zina ta haifi ɗanta namiji, aka sa mai sunan mahaifin Junaid, Zubair. Sai ake kiransa da Baba Ƙarami. Binta kuma ta haifi mace, aka sa mata sunan mahaifiyarta Hafsa. Baba Ƙarami ya ba Hafsa wata ɗaya, kusan ko da yaushe suna ɓangaren Hajju, wacce zaman kaɗaici yake neman halaka ta. Shi ya saka ana haifar su, ta nemi a dinga kawo su. Ramlatu kam ta zama 'yar sai a hankali, an tashe ta ita ma daga inda take ta bar cikin masarauta. Junaid ya sama wa Azumata aka aura mai suke zaune a nan masarauta. Harira ma ta yi aurenta. Yau sun tashi ana ta shiri saboda kasancewa yau ranar sallah karama ce. Tun safe ake ta hada-hada a fada. Zina ce ta kalli Fara ta ce, "Zan je na dawo." Da sauri Fara ta taso, Zina ta ce, "Ki zauna ni kaɗai za ni." Nan ta fito ta nufi hanyar ɓangaren Junaid. Yana zaune yana duba littafin da ke gabansa. Zina ta shigo. Kallanta ya ce, "Zina." Zama ta kusa da shi ta ce, "Me kake gani game da yau?" Yau, ya tambaya. Ta ce, "Maganar da muka yi." Yanayin fuskarsa ne ya canza ya ce, "Kina ganin yau ne kuma ya dace?" Ta ce, "Na ga yanzu kowa na hidima shiryawa, sannan hankalin kowa baya fada. Har dai zuwa yamma idan za a yi hawa." Yanzu ya fahimci manufarta ya ce, "Na gane, za mu je taron." Idan ta ne suka ɗan canza, ta girgiza kai ta ce, "Ka je kai kaɗai yaya. Ni zan zauna a nan haka da saboda kawar da kokwanto." Murmushi ya saki cikin jin daɗi, sannan ya rungume ta ce, "Na gode gimbiya." Fita ita ƙofar baya bayan ya kira Azi. Suna fita Azi ya zagaya ya fita da mota. Junaid ya hau suka nufi ƙauyen. Azima na zaune tana tsince shinkafa, gefenta kuma Barira ce. Tana fifita ruwan da yake kan wuta. Abdulsalam da ke cike da ke kwance rai a hannun Allah ne ya fara tari. Miƙewa ta shiga ɗakin, tari yake sosai har da amai. Ta riƙe shi ya gama, sannan aka gyara gun. Duk sun canza in ka gansu abin tausayi. Dan ma Azima ta taho da kaddararta da kayanta. Su suka sai da suka sai 'yar gona suna noma. Sai da ya kwanta ya kamo hannunta yana lumshe idanunsa. Yau kam tun safe yake kwara amai. Saboda halin da yake ciki take sa shi ya sha magani, amma abin karuwa yake. Gimbiya, inda Barira ta kira sunanta a razana ne ya saka ta sake shi ta fito. Daga bakin ƙofa ya tsaya, gaba ɗaya jikinta ya haurawa.
Junaid wanda ke tsaye ne ya mata murmushi, shigowa ya zauna kusa da Abdulsalam. Kallon sai sannan ya kalle ta ce, "Jikin ne?" Jimriyar ne ya saka Abdulsalam ya buɗe idanunsa. Yana ganin Junaid ya fara ƙoƙarin miƙewa sai amai. Junaid mai da shi ya kwanta sannan ya kalle ta. Abdulsalam ya kamo hannun Junaid ya ce, "Junaid, ka yafe min." Amai ya shiga ƙara ya kai kace kayan cikinsa zai amayar. Nan hankalinsa ya tashi. Junaid ya riƙe shi ya ce, "Na yafe maka, shiru ka kwanta." Sai dai ina jikin ne ya sake rikicewa, a nan rai halinsa. Ba ƙaramin firgita Junaid ya yi ba ganin baya numfashi, hankalinsa ya tashi matuƙa. Azima kam kasa ko kuka ta yi. Haka Junaid suka mai sallama suka kai shi. Na yi nemi su koma da Azima, amma ta ce a nan take son zama. Dole ya tafi ya batta. Tun da ya shiga mota idanunsa suka yi ja sosai. To sai yanzu ne da Binta suka ƙara kama shi. Dole ne ya zama musu uba. Yana fatan Allah ya taya shi riƙe su cikin adalci. A haka ya sa aka yi hawa. Sai daga baya aka ji rasuwarsa. Allah ya mana mai kyau, amin. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Zafin Rana. Abin da muka karanta daidai Allah ya sa mu amfani da shi. Inda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly, yar uwa, duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikinki yake buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-duga na kuraje, baki-baki ne a fataki, a'a ya mushewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatan ki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly na kamfanin Sidrihan Beauty. Royal Jelly ɗin mu original ɗin ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙatar Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa, ina amfani da Royal Jelly zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata. Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jaririya.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
So Royal Jelly duniya ne, yana ƙara yana gyara can mafa, yana gyara yadda fata za ta fito. Kin gan shi nan mai da tsohuwa yarinya ke insha Allah.
Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki.
Don haka kar ki bari a baki Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah.
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Kun gan shi original din na kamfanin Sidrihan Beauty insha Allah. Kun gan sa.